Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Wanda ya zanen barkwanci na akan auren ɗiyata Hanan, bai min adalci ba, in ji Aisha Buhari. Uwar gidan shugaban Najeriya Aisha Buhari ta ce zanen barkwancin da Mustapha Bulama yayi da ke nuna yadda take nuna wa 'yan Najeriya hotunan bikin 'yarta Hanan Buhari, su kuma 'yan ƙasa na nutsewa a cikin kogi saboda wahala, babu adalci a ciki. Mai magana da yawun Aisha, Aliyu Abdullahi ya shaida wa BBC cewa 'ya'yan kowane shugaba na da damar aure idan lokaci ya zo, ko da 'yan ƙasa na jin daɗin mulkin su ko akasin haka. Zanen barkwancin Mustapha Bulama da yake yawo babu adalci a ciki, saboda bikin bashi da wata alaƙa da yanayin da 'yan ƙasa suka tsinci kansu. Kuma saboda haka ne yasa wata guda kafin bikin, shugabar ta yi wata tattaunawa da ma'aikatanta cewa ba ta son a yayata bikin saboda za a taƙaita hidima. Hoton da shugaba ta Aisha Buhari ta wallafa na ma'auratan a social media na bayan bikin ne domin ta gode waɗanda suka aiki da fatan alkhairi da kuma sanar da 'yan ƙasa. Ina iya tabbatar muku cewa bikin Hanan Buhari shine wanda kwata-kwata babu armashi kuma aka taƙaita idan aka kwatanta da bukukuwan baya da aka yi a ƙasar nan. Kakakin nata ya kuma ce bidiyon da aka riƙa yaɗawa da ke nuna yadda mutane ke yi wa ma'auratan liƙi ɓangaren dangin ango ne da aka yi musu amarya. Wannan bidiyon da ke nuna mutane na liƙi da kuɗin naira ba Abuja ba ne, gidan surukan amaryar ne bayan ta isa gidan mijinta a Kaduna, a cewar kakakin uwar gidan Buhari. Aliyu ya kuma ce uwar gidan shugaban ƙasa ta damu da annobar cutar corona da dokokin da likitoci suka gindaya da masana kimiyya, kuma ta tabbatar da hidimar da ta shirya mutane sun bi wannan dokoki.